Abu ne.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni suna na Abubakar Musa, wanda aka fi sani da Ciyaman Ɗan Garba, wanda yake harkar scrap na roba, buhu, leda da sauran duk wani abu na scrap wanda ya danganci abubuwa da yawa, ko da ƙarfe ne, duk muna cikin harkar. Amma abin da muka fi yin ƙarfi shine harkar roba. Muna niƙa roba, mai recycling ɗinta, kuma in ta kama ma mai production, kuma ta kama mai supply, duka muna yi kowanne.
To kamar ranka ya daɗe, ka kai shekara nawa kana wannan harka, kuma me ya ja hankalinka ka fara?
To, gaskiyar lamari dai na kai shekara 1988 idan na fara wannan harkar ta ƙarƙashin mai gida na Alhaji Isiyaku Muhammad Ogaroba da yake Tudun Murtala, Nasarawa Local Government. Na zauna a ƙarƙashinsa tun ina matashi na, ina zuwa makaranta, ina dawowa, ina masa yaron kasuwa, har ya kafa mana sikeli ina yin awo, har ya kasance cewar ni ma na ci gashin kaina. Lokacin duk ana harkar rafta, harkar takalmi kenan, kuma muka zo muka shiga harkar roba a wannan lokacin. Kuma tafiya ta tafiya har ni ma na samu gashin kaina, har nake da ni ma yara a ƙarƙashina.
To kamar wane nau'ikan, duk da dai ka ɗan faɗa a taƙaice, kamar wane nau'ikan abubuwa kuke sarrafawa?
To, abubuwan da muke sarrafawa Daga roba, scrap ɗin roba, scrap ɗin leda, scrap ɗin buhu, scrap na kuɗi ma wanda ake crushing ɗinsa.
Menene leda ce, menene duk dai?
Amma shi wannan kuɗi da ake yin scrap abu ne wanda kaya ne na gwamnati, wanda shi niƙa shi ake, ba ma a fitowa da shi waje haka, sai an yi crushing ɗinsa a CBN, wanda ba zai amfani ba, sai kuma a zo a fitar da shi. Maimakon a ƙona, sai a sayar mana, tun da shi ma roba ne. Mu kuma muna da yanda za mu zo mu sarrafa shi, mu yi blending. Akwai wani mashin, shine wannan wanda ake ce ma drumming machine, amma blending muke ce ma da Hausa. Shine muke yin blending da shi. Daga nan kuma sai a yi recycling. Daga recycling kuma sai a tafi production machine, injection machine, inda shi kayan injection ne, kuma akwai blowing machine. To shine ake yin da duka wayannan nau'ikan kayan. Kuma ana yin roba, plate, bucket, baho, cokalin cin abinci, robar wanka, faka da duk sauran wani abubuwa na roba, irin roba service ɗin nan duka. Duka duk wannan robobin inda suke scrap suka zama condemn, to mu kuma muna iya sarrafa su. Maimakon zaman banza, sai mu wannan amfani da su. Idan kuma aka taho nau'in leda, kamar irin leda pure water, ita ma scrap ɗinta aka zazzabar, duk muna sa a kawo mana, ko factory waste inda ake yin pure water ɗin, ko kuma inda ake tsintowar. To mu muna da mashinan da za a kawo a yi crushing. Akwai mashinan da wash light ne, za a wanke, a yi crushing, a yi recycling, kuma a mayar da su wani abin da za a amfana, kamar leda pure water. Haka ma irin packing bag ɗin nan na leda na kasuwa, duka su ma duk layin mu ne, duk ana kawo mana su. Haka shi ma yanzu ma an ƙara ci gaba, buhu matacce shi ma scrap duka ana kawo mana. Mu dai an kawo mana, so muna da dealers da yara suke kai musu. Su kuma dealers ɗin mu ne collectors ɗinsu da muke karɓa a hannunsu, muke sarrafawa. Mu ma kuma muna da kamfanin da muke yin supply. Wayansu za su zo su saya a hannun mu, wayansu kuma za mu yi supply kamfanin mu kai musu.
Kamar kuɗi, ka yi bayanin cewa kuna samun shi ne kamar daga CBN. Su kuma sauran nau'ikan kayan da kuke sarrafa su, daga ina kuke samu?
Su nau'ikan sauran kayayyaki da ke cikin gari ne, cikin gari ne, share-share na cikin gari muna samun sa. Wani kayan ana kawo mana daga Lagos, Port Harcourt, Warri, Onitsha, Abuja, Kaduna, Jigawa, Katsina, Bauchi, zuwa Benue, zuwa Maiduguri, zuwa nan Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, har Nijar ma. Duka ana kawo mana kayayyaki. Kuma ko ina muna da mutanen da suke kawo mana kayayyaki, muke saya mu sarrafa.
To duba da harkar ta danganci sufuri, akwai wani matsaloli da kuke fuskanta, musamman akan hanya, tsaro ko kuma tsadar man fetur?
Gaskiyar lamari, wannan maganar kin yi magana wadda ya kamata a amsa ita ce muna fuskantar matsaloli. Na farko dai, tsadar kayan sufurin. Mota a da in kana ɗauko ta ₦100,000, yanzu a miliyan 1 za ka ɗauko ta ta kawo maka kayanka.
Kuma matsalar tsaro dama ita wannan ƙasa tamu dai muna ta addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya. Kowa ya san akwai matsalar tsaro, amma a haka ake daurewa ake yin fataucin, tunda hanya ce ta nema dole. A farko kenan. Shi kuma abu na biyu, kamar in aka zo aka kawo kayan, saboda yanayin kasuwa, akwai matsalar yanayin kasuwa, saboda babu kuɗi enough a hannunmu wanda muke juyawa. Wani lokacin za ga an zauna an siyo wani kayan, ba wani kayan da za a iya zuwa, ba wani kuɗin da za a iya zuwa a siyo wani kayan. So wannan kuɗin dole sai ka sarrafa kayan, customers sun zo sun saya, sannan za ka iya ƙara samun wani kuɗin da za ka tafi ka siyo wani. Yauwa.
A ɓangaren kayayyakin da kuke aikace-aikace da su, shin ina kuke samun injinan? Kuna siyo su ne ko ku odar su, ko kuma akwai wani dama da kuke da shi da kuke sarrafa ku samar da injinan da kanku?
To, alhamdulillah. Alhamdulillah, abu na farko dai injina major, manyan injina wanda ake yin harkar recycling, injection machine, blowing machine, duk wayannan injinan ana yin oda ne daga China. Daga China ake yin odar su. So amma yanzu mun samu technology, yanzu akwai abokina Injiniya Muhammad Awal, shi duk wani injina, duk wani inji da ake yi banda da recycling, crushing machine, blending machine da wani waye, da kansa yake yi da shi da 'ya'yansa. A yanzu haka ma in kuna so zan je in kai ku gurinsa, nuna muku ana yin injinan a yanzu ma haka. Duk wayansu kuroshoshi, wayansu mashinan ma an kawo su daga wajen, yana ma cin turawan gyara, yana cin injiyan yan China gyara. Za a kawo mashin din ma ya yin aiki, ba za a iya mayar da shi ƙasar wajen ba, amma shi zai gyara shi kuma ya ci continue da ya ci gaba da aiki.
To, duba da kuna yin amfani da manyan injina, ya kuke fama? Akwai wasu matsaloli ko ƙalubale da yake ci muku tuwo a ƙwarya a ɓangaren ko wutar lantarki, hanya da sauransu?
Sosai ma, babban babban problem ɗin mu wutar lantarki. Babban matsalar mu yanzu wutar lantarki ta yi tsada, tsadar da ba ma riba, ba gains a cikin wannan harkar. Duk wanda yake cikin wannan harkar, a da wutar ba ta samuwa, amma yanzu tana samuwa kuma ta fi ƙarfin payment ɗin. Yau idan ka zo kai aikin ₦10, so ₦8 kuɗin wutar lantarki za ka biya, ₦2 ne gains ɗinka. 2 naira ne gains ɗinka. Kowa ya san wannan dai kana taɓa harkar wutar lantarki. So naira in kai aikin 10 naira, so ₦8 na wutar NEPA za ka biya. 2 naira shine gains ɗinka, da kai da leburorinka da familinka da makarantar yaranka da kai kanka da wayansu leburorinka da kuke yin aiki. Wannan 2 nairan ita ce za ka yi maintaining ka biya ma'aikata. So saboda haka duk wani aiki yanzu da ake yi, gaskiyar lamari kawai loss ake yi. Kawai dai muna yi tunda sana'ar mu ne, mun daɗe muna yi shekara da shekaru. Muna ta addu'a Allah ya kawo taimako, gwamnati ta sa hannu, ta sa ido, ta taimaka mana, saboda al'umma major suna cikin wannan harkar a yanzu maganar da muke yi. So amma wannan magana da kuke yi, gaskiya wutar lantarki ita ce ta babban tashin hankalin mu yanzu.
Ga wutar jihar Kano bata shigo nan ba?
To, wutar jihar Kano da ta ba ta shigo nan ba gaskiya. Kuma wutar jihar Kano mun san gwamnati, alhamdulillah, gwamna ya yi suna gwamna yana ƙoƙari. Magana ta gaskiyar lamari, wuta an ce ta zo kwanar Dawaki, ta zo Dakata, wani side, wani gefen nan Dawaki ta dan zo, amma mu bata zo mana nan ba. Kuma muna addu'a Allah ya sa ta zama ta shigo mana nan kuma ta ishe mu yanda Za ta nan muna wata unguwa wadda ake ce mata Inusawa, Inusawa Gidan Zogale, Ungogo Local Government.
Ina ne nan ɗin?
Inusawa Gidan Zogale, Ungogo Local Government.
Ya kake kallon tasirin irin waɗannan masana'antu naku wajen kawo wa ita kanta ƙasa Najeriya ci gaba da kuma sama matasa aikin yi?
Magana ta gaskiya, kamar yadda kuka yi bayani akan ci gaba da sama mutane aiki, da gwamnati da sauran masu hannu da shuni za su tsaya su duba su nutsu, wallahi tallahi wannan harka harka ce mai taimakawa ɓangaren matsalolin population, na matsalar population da security. Saboda ni dai yanzu kamar ni da nake maganan nan, aƙalla ina da leburori kamar ni ina da leburori kamar mutum 20. So amma fa da kyar nake riƙe su, saboda maganar bayanin da na muku a baya na maganar wutar lantarki, na maganar kasuwar sai a hankali, na maganar capital, ba mu da kuɗi a hannunmu wanda muke sarrafawa wanda za mu juyawa, za mu juya mu yi wannan abubuwan. Ƙaranci kenan mutum 20 kullum suke aiki a ƙarƙashina. So baka da yanda za ka yi, haka kuke ta manage su, kana ja suna ja, har dai Ake kawowa wannan lokaci. Ana kira da kan gwamnatin tarayya zuwa kan gwamnatin jiha su duba wannan sana'a tamu, sana'a ce mai albarka, tunda ni ɗinnan magana da nake yi na kai shekara kusan 30 zuwa 40 a cikinta, ban san wata sana'a wadda ta wuce wannan ba. Kuma na tabbatar da a nan gidan Zogale, Ungogo Local Government, Kano State, iya munan muna da mutum ya kai mutum 500. Kuma sabuwar kasuwa ce aka dawo muka dawo nan gaba ɗaya, bata wuce shekara 3 ba. Inda a ce wayannan abubuwan wutar lantarki ta yi sauƙi, bayan wutar lantarki ta yi sauƙi, akwai kuɗaɗe a hannun iyayen gidan da suke juya harkar, wallahi aka ce miki zaki samu mutum 2000 a nan, ba za a yi ƙarya ba. So amma mu abin da muke kira da gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha, su taimaka su sa hannu a samu sauƙin charges ɗin wutar lantarki. Shine babban tension ɗinmu da muke ciki yanzu, shine tashin hankalinmu. Wutar lantarki ta yi tsada, ta yi tsada. Babu wani, mu ba mu san wata harka wadda ta wuce wannan ba. Mu kuma ba mu iya wani ha'inci da za mu yi mu samu wutar lantarkin nan da sauƙi ba. Saboda haka muke cewa, muke kira da gwamnati da masu hannu da shuni su taimaka a sa hannu wutar lantarkin nan ta yi sauƙi, yanda sana'an nan tana da rufin asiri, tana riƙe al'umma da yawa. Insecurity ɗin nan duk da ake fama, to in Allah da wannan sana'ar tana riƙe al'umma da yawa a cikinta.
To kamar yanzu mutum yana so zai zo ya ƙulla harkar kasuwanci da ku, da jin bayanan da kai a baya, yanayin abubuwan da kuke aiwatarwa, ya zai ya same ku, kamar address, sunan gurin da kuke da lambar waya?
To na farko dai mu muna nan Ungogo Local Government, Gidan Zogale, Gidan Zogale na Ungogo Local Government, Gidan Zogale. Yawwa, shine ƙauyen kuma da muke, ko kuma gurin da muke, sunan gurin Inusawa, Ungogo Local Government, Gidan Zogale. Idan mutum zai join da mu, shine zai iya zuwa ya zo ya gani, kuma harkar mu tana da buƙatar haƙuri, zai iya zuwa ya zo ya gani ya join da mu. Saboda haka kamar kuma number waya ita ce 080 34 33 18 27, ita ce number waya ta. Suna na Abubakar Musa, Ciyaman Ɗan Garba.
To madalla.
Yawwa.
Allah sa a dace.
Sunan kamfani fa?
Arzikin Annabi da Alƙur'ani. AM, sunan kamfani na AM Multiplastic, sunan kamfani na AM Multiplastic.
Gode.